Wallahi ranka ya daɗe, yadda ka ji na gaya maka nan haka aka yi. Wallahi.
Suleiman, Ka yi haƙuri, ba ni da wani zaɓi.
Ranka ya daɗe.
Kai muke zargi da kisan Hajiya. Ba ni da cewa. Sadi Sullivan. Sadi Abdul.
Sir.
Sani Abdul.
Okay, sir. You're under arrest. Tashi.
Ya mai girma mai shari'a, shari'ar da za mu gabatar na farko a kan laifin kisa ne.
Ya mai girma mai shari'a, a yau shari'ar mu ta farko ita ce akan Alhaji Suleiman wanda ake zargi da kashe matarsa Hajiya Amina.
Ya mai girma mai shari'a, sunana Barista Ibrahim Abdullah, lauyan gwamnati wanda ke ƙara Alhaji Suleiman wanda ake zargin ya kashe matarsa Hajiya Amina.
Ya mai girma mai shari'a, sunana Barista Muhammadu Sani. Ni ne lauyan wanda ake zargi ya kashe matarsa. Thank you, ma'am.
Ya mai girma mai shari'a, ina roƙon wannan kotu ta bani dama domin in yi wa wanda ake zargi wasu tambayoyi.
Kotu ta baka dama.
Alhaji Suleiman, ko za ka iya gaya wa kotu dangantakarka tsakaninka da Hajiya kafin ta rasu?
Ni mijinta ne, ni ne kuma nake kula da duk harkokin kasuwanci.
Bincike ya nuna cewa kafin ka auri Hajiya kai yaron gidanta. Daga baya kuma sai ta baka aiki a cikin kamfaninta. Shin dama wai kun san juna ne ko kuma yaya abin yake?
Babu wata alaƙa tsakanin na. Amma dai iya an taɓa yin sani.
Yanzu shikenan kwata-kwata ba abin da za ka yi, ka sa min ido kenan kawai in ta zama a gida saboda Allah da Annabi.
Amma Bara'atu, dan girman Allah kike so. Wani irin ƙoƙari ne ban yi ba akan wannan al'amarin. Karatun nan naje na yi karatun nan. Sun ce sai na samu aiki. To aiki kuma bai samu ba. Ban san ya zan yi ba. Ba irin buga-bugan da ban yi ba aikin ya samu. Ko ma da aiki ne wani iri ma ko da ƙarami ne. In samu in dai za su iyayenki za su amince mai auren na yi, abin ya gagara. Yanzu kawai ina ganin kawai sai mu haƙura kawai mu jira.
Haƙuri?
Ah, to Bara'atu ya za mu yi in ba haƙuri muka yi ba.
Haƙuri kuma haƙuri fa ka ce. Sai in yi haƙuri in ta zama a gida ni? To wallahi ba zai yi ba, wallahi ko ta halin yaya sai na aure ka, sai dai in wata ce ta ƙwace min kai.
Kin zama amarya.
Zai sa ni canza. Me zai sa ni canza?
Suleiman? Ya gari?
Oh, ya kike? Lafiya lau. Na gode, ke ma kin yi kyau.
Ya gida?
Lafiya ƙalau wallahi.
Ina ta so in ganka daman wallahi.
Allah sarki.
Ka san jiya an yi baikon mu kuwa?
Haba.
Wallahi an yi baikon mu. Ka ganta sai dariya take yi, ai amarya ce. Wallahi an yi baikon mu.
Allah tabbatar da alheri.
Amin amin. Yanzu me kike so yanzu?
Ki faɗi duk abin da yake so a bikin nan za a yi.
Ni duk abin da ka yi ina so.
Ko mai gaɗa, ko mai kalangu, ko mai ya sunansa, kai ko mai kiɗa ne, duk abin da yake so ki faɗa za a yi.
Duk wanda ka ce a yi ina so.
Har daga birni fa na gayyato mutane.
La, da gaske?
Allah.
Kai. Shi sa nake son ka.
Wallahi.
Kuka kike yi fa lafiya, me yasa ki?
Daman kuka take tun ɗazu?
A'a wallahi. Me yasa
Ba za a yi auren ku ba ne, ni an hana nawa.
An ana naki? A wani dalili?
Ba komai.
To ki haƙuri don Allah, in Allah ya so za ya auren ki, kin ji? Ki daina kuka.
Allah sarki. Sannu kin ji? Ke ma ki yi addu'a in Allah da Suleiman shi ma zai mallaki gonarsa ko guda biyu ce, waye zai hana shi? Yana da abin dafawa, ko gobe ya samu abin yi ai za a aura miki shi. Komai ai na Allah ne, ki yi haƙuri. Sannu kin ji, ki daina kuka.
To ki dariya ƙawata.
Yawwa.
Dama cewa na yi ya kamata in kawo Bara'atu, ta yi kwana 2 tunda bata zo ba ta ɗan gan ku.
Allah sarki Hajiya. Ai ba abin da za mu ce miki sai mu ce mun gode, Allah ya saka da alheri. Ah, Bara'atu. Kaga inda Bara'atu ta yi kyau, gashi ta haske. Allah sarki Hajiya.
Ta ma ce min wai akwai saurayinta a garin nan.
Eh, akwai.
To kin ga shi kenan, sai ta je ta ɗan gana da shi ko daga nan ta ga ƙawayenta.
Amma Hajiya, ba yanzu zaki tafi ba ko?
A haba, ina nan zan wuni aikan nan ta je ta ɗan kekkewaya ta gansu.
To
Dan ta ji daɗi ko zan wuni.
to Bara'atu, to shi kenan. To Bara'atu, shi tashi ko.
Wallahi ni na zata ma ba za ki dawo ba. Shi dai da rabon dai zan ganki ne, na zata ma ni kin manta da ni kwata kwata ma.
Kai kana tunanin zan iya mantawa da kai? Kullum fa da son ka nake kwana nake tashi.
Allahu akbar.
Suleiman, wai ka san me yasa na ce mu dawo nan? Kaga tun da iyayena sun hana ka aure na, ba ka da aikin yi. Na ce irin ɗan Abuja nan da ake zuwa, kai Suleiman ba za ka je ka samo aikin yi ba ne ba?
Abuja Bara'atu. Abuja fa kika ce? In naje Abuja wa na sani Abuja? In naje in tafi ina? Ina zan je neman aiki a Abuja gurin wa?
Eh to, Hajiya ta, na ji ta yi alƙawarin in ta dawo za ta samo mai aiki. To Suleiman, me yasa ba za ka je ka mata aikin ba ne ba?
Ah, to me zai hana? Sai in je ai. Tsaf zan yi. To amma kina ganin to ya za a yi kenan?
Ban so kwata-kwata ka nuna ka san ni ko na san ka. Yanzu za in baka address ɗin gidan da yanayin yadda gidan yake. Ni so nake ma kawai ka riga mu komawa.
Ba komai, yadda kika ce a yi hakan nan za a yi. Ba ka Allah miki albarka. Yanzu ina zuwa.
Ya mai girma mai shari'a, bisa la'akari da bayanan da Alhaji Suleiman ya gabatarwa da kotu, wannan yana nuna cewa Alhaji Suleiman zai iya amfani da wannan dama ya hallaka ta domin ganin ya mallake dukiyarta.
Objection, my lord. Ya kamata barista Ibrahim ya tsaya a daidai huruminsa na lauya. Bai kamata ya riƙa ɗaura ma wanda ake tuhuma laifin da ba nashi ba.
Barista Ibrahim, a kiyaye. Kana da sauran tambayoyi da za ka yi ma shi wanda ake tuhuma?
Babu ya mai girma mai shari'a.
Lauyan wanda ake tuhuma, ko kana da ja dangane da tambayoyin da shi barista ya masa?
Ina da shi, ya mai girma mai shari'a. Ina roƙon kotu ta bani dama in gabatar da Hajiya Aina'u, aminiyar marigayiya, domin in mata wasu 'yan tambayoyi.
Kotu ta baka dama.
Na gode. Hajiya Aina'u, Sa'ilin da kika shiga gidan Hajiya Amina, shin kin samu Alhaji Suleiman da wuƙa ne a hannun shi bayan ta mutu? Ko kin same shi ne yana cika mata wuƙa?
Eh to, na same shi ne da wuƙar a hannun shi bayan ta riga ta mutu a lokacin.
Hajiya Aina'u, kafin Hajiya Amina ta rasu, bincike ya nuna cewa ke ce mutum na ƙarshe da ta yi magana da ita a waya. Misalin ƙarfe 9:20 na dare. Ko za ki iya gaya ma kotu wani irin maganganu kuka tattauna sa'ilin da kuka yi waya da ita?
Ta faɗa min cewa ta kira Suleiman a wannan lokaci. Ya ce ya isa Port Harcourt lafiya lau, har ma mutanen da ya je ya sama akan maganar business ɗin ya same su har ya bata ita suka gaisa a waya. Sannan kuma ta ce min na zo da safe domin akwai wasu takardu da take so ta bani na baiwa Suleiman domin za ta yi tafiya. Domin in ba Suleiman.
Hajiya Aina'u, na gode. Ya mai girma mai shari'a, kotu ta ji bayanai daga bakin Hajiya Aina'u akan wanda ake zargi cewa Alhaji Suleiman ya kashe ta. Bayanan da likitoci suka bayar ya nuna cewa an kashe Hajiya Amina ne da misalin ƙarfe 9:50 na dare. Wannan kuma shi ke nuna cewa minti 30 bayan wayan da suka yi da Hajiya Aina'u da ita kuma Hajiya Amina. A daidai wannan lokacin kuma Alhaji Suleiman yana Port Harcourt.
Ko kana tare da waɗannan takardu da kake magana?
Ranka ya daɗe, ina tare da su.
Kotu tana son ganin su.
Ai ga su.
Sakamakon bayanai da kuma hujjoji da wannan kotu ta saurara daga kowane ɓangare, wannan kotu ta sanar da ɗage wannan shari'a sai ya zuwa 10 ga watan 10 na shekara ta 2020 idan Allah ya kai mu.
Da kana zaune ina ta kwankwasa ƙofa Ni ce.
Dama ke ce?
Ya na ga gidan haka, ya na ji gidan.
Wani kisa abin da ya faru ba? To dai an shigo har gida an kashe Hajiya.
An kashe Hajiya?
An kashe Hajiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me kake ce min?
Amma an kama Suleiman da wuƙa a hannun shi take-take. Yan sanda sun kama sun tafi da shi. Maganan ma yanzu kotu za a tura ta.
Suleiman ne? Ba na tunanin Suleiman zai aikata wannan abun. Ba na tunani.
Ya za ka ce ba an kama shi dumu-dumu. Hajiya mutum da kirki. Ai ni suka yi wa Hajiya. Ga abinci, ga nama, ga tufa za a bani in ci, amma tun yanzu babu. Na fara bushewa. Allah ni aka yi mutuwa. Hajiya.
Ga araha kuma ga sauƙi. Siyan nagari an ce kuma mai da kuɗi gida. Manoma, ga damar ku, sai ku fito ku siya da gaggawa. Sunufa Fertilizer shine lamba ɗaya.
Shahararren kamfanin nan mai suna Sunufa Agrochemical Limited ta tsaya tsayin daka don samar muku da takin zamani na feshi. Don haka maza garzaya ka nemi naka. Takin zamanin
Yana haɓaka amfanin gona, musamman masara, dawa, albasa, tattasai, kankana, tumatir da dai sauran kayan lambu. Abin nan ne da ake cewa dare ɗaya Allah kan yi bature. Idan ka yi amfani da takin zamani na Sunufa Agrochemical Limited, za ka kwashi garaɓasa don zai haɓaka amfanin gonanka. Ina kira ga manoma, musamman manoman wake, barkono, tumatir da makamantansu. Idan kana son ka kwashi amfani da manjagara, ma'ana ka ɗiba ka zuba a buhu, to ka yi amfani da Sunufa NPK Fertilizer wajen fesa ma amfanin gonanka don ka kwashi garaɓasa. Don gudun samun shefi, ku yi amfani da Sunufa NPK Fertilizer wajen wanke irinku. Idan kuka wanke iri da Sunufa NPK Fertilizer, shukanku za ta fito da inganci domin za ta baza rassa, ma'ana jijiyoyi a ƙasa, ta inganta, ka samu yabanya mai kyau. Wanda suke tunanin ƙasansu ya mutu, idan kuka yi amfani da Sunufa NPK Fertilizer, zai farfaɗo da ƙasan wajen domin samun albarka mai tarin yawa. Ku riƙa amfani da Sunufa NPK Fertilizer wurin fesa mu amfanin gonanku. Idan kuna yin haka duk bayan kwana 10, za ku samu rangwamen abin da kuke zubawa na taki aƙalla kashi 1 cikin 2. Don haka garaɓasa ne ga manoma.
A taki na garin nan da muke siyarwa akwai shahararre wanda ake ce mai Sunufa Fertilizer. Sunufa Fertilizer yana zuwa ne a mazubi kamar wannan, wanda wannan mazubin ana amfani da shi a gona kamar gonannakin da ake noman lambu irin su tumatir, attarugu, tattasai, kokumba, kankana da sauransu. Wanda insha Allahu idan ka yi amfani da wannan taki a gora mai girman lita 16, za ka yi goyo biyu da shi. In kuma ka yi amfani da gora mai girman lita 20 kamar irin su Jacto da Folmic da Wakot, za ka yi goyo ɗaya da shi. Wanda idan ka yi goyo ɗayan nan da shi, a cikin kwana 3 zai canza kala insha Allahu. Idan amfaninka yana jan ganye ko ganyen yana faɗi ko yana wani yanayi mara kyau, da zaran ka fesa wannan taki mai albarka, in Allah ya so ya yarda, wannan gona naka za ta canza da yardan Allah.
Sunufa NPK Fertilizer, riba ga manomi. Sunufa NPK Fertilizer, riba ga manoma. Don haka maza ka samu Sunufa NPK Fertilizer don haɓaka amfanin gonanka.
Ga araha kuma ga sauƙi, siyan nagari an ce kuma mai da kuɗi gida. Manoma ga damar ku, sai ku fito ku siya da gaggawa. Sunufa Fertilizer shine lamba ɗaya.